Alaikum rahmatullah, yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah za mu muku bidiyo akan yadda za ku karanta message idan aka turo muku a WhatsApp kuma aka goge shi. Ma'ana message ne bayan an turo muku, wanda zai turo muku yana turowa sai ya goge shi. So ba tare da ɓata lokaci ba, ina roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka, ina roƙon da ka danna min subscribe, sannan ka latsa ƙararrawar sanarwa, sannan kai sharing ɗin bidiyon nan zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Bari mu je bidiyon namu. Abu na farko shine za mu shiga Google Play Store. Kun gan shi, muna shiga Google Play Store kamar haka. Ga guri nan da aka sa gurin search, ga shi nan, sai kawai mu latsa. Muna latsa sai mu rubuta Note Save, ma'ana za mu ɗauko kenan wani application mai suna Note Save. Kun gan shi nan, ga application ɗin nan, za ku gani mutum 30,000 sun yi shari'a kansa. Nauyinsa MB 9.2 ne, sama da mutum miliyan 10 ne suka yi downloading ɗinsa. Sai mu tafi download ɗinsa. Yanzu kuna gani gashi nan muna download ɗinsa. Ina fatan ɗan uwa karka da tare bidiyon nan, domin daga ƙarshen bidiyon nan akwai bonus, wani abu da nake so in nuna ma wanda zai amfane ka shi ma. Na gode, bari mu ci gaba da bidiyon. Yanzu gashi na Note Save din yana ƙoƙarin yin installing, yana gama zai buɗe, za mu nuna muku yadda za mu. Kuma abin da ya sa muka faro muku tun daga gurin installing ɗinsu, saboda akwai wasu saice-saice da muke so mu nuna muku ku yi. Idan ba ku yi saice-saicen ba, ba zai yi muku ba. Don haka gashi nan ya nuna open, bari mu buɗe. Yanzu gashi mun buɗe shi application ɗin. Kun ga muna buɗewa ya nuna mana me mu latsa nan AKBS. Don haka gashi nan mun latsa, za mu kuma latsa wannan kibiyas. Mun kuma latsa, muna latsa sai ci mana allow notification, sai mu latsa allow ɗin nan ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi nan ya nuna mana alamar mu kunna shi a gurin access. So sai mu danna gurin da aka sa next ɗin nan. Muna danna next sai mu nemo application ɗin nan. Kun ga Note Save ɗin gashi nan a kashe. San haka sai mu kunna shi. Muna kunnawa zai nuna mana allow, sai mu danna allow. So yanzu kun ga mun yi allow ɗinsa, sai mu dawo baya. Muna dawowa baya sai mu zo nan mu kuma danna allow. So gashi nan yana loading, yana tafiya. So yanzu har ila yau za mu kuma danna next. Ina fatan kuna biye da ni. So bayan kun gama ya zo muku nan gurin, ga wani guri nan a kashe, sai ka kunna shi haka. Idan ka kunna gurin haka sai ka kuma kashewa. Kana kashewa, idan ka kashe sai ka taho ƙasa ƙasa ƙasa. Kana zuwa ƙasa sai ka zaɓi inda aka nuna WhatsApp. So ni kun ga da WhatsApp zan yi. Kun gan shi, ga WhatsApp ɗina a nan, ga shi nan a kashe. Ma'ana ina nufin app ɗin da nake so idan an turo saƙo ko da an goge in ga me aka turo, WhatsApp nake so. So don haka sai in latsa WhatsApp ɗin nan. Ina latsa WhatsApp sai in danna nan gurin. Ina danna nan sai in koma baya. So kun ga yanzu za ku ga cewar tun ma kafin ɓata lokaci ga WhatsApp ɗina nan ya fito a cikin app ɗin, kun gani. So yanzu bari mu fita waje ga baki ɗaya, mu ɗauko mu nuna muku inda app ɗin yake. Yauwa, so yanzu kun ga dai ga app ɗin, kun ga hoton shi nan, gashi nan na kewaye. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan yi amfani da wannan WhatsApp ɗin guda biyu. Ta wannan WhatsApp ɗin na farko gashi, wannan na biyu shi kuma da shi zan na farko shine zan turo saƙon in goge, a na biyu zan nuna muku ga saƙon ya shigo, gashi ya goge. A na uku kuma wannan kenan zan shiga Note Save nuna muku ga saƙon bai gogu ba, zan iya karantawa. So bari mu je bidiyon. So yanzu gashi na shiga message na farko, zan rubuta duk abin da na ga dama. Misali bari in rubuta "Salam, ya kake?" Yanzu kun ga na tura "Salam, ya kake?" So Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, yan uwa, kafin mu ci gaba, akwai abu ɗaya da nake so in nuna muku. Idan kuka zaɓi WhatsApp, WhatsApp ɗin da za ku yi da shi kuke so idan an turo saƙon ko an goge ku gani, misali kamar wannan WhatsApp Messenger da na zaɓa ba business ba, so sai ka danne shi haka. Idan ka danne shi, zai fito ma da wa'annan guraren. Sai ka zaɓi inda aka sa app info ɗin nan. Kana zaɓa inda aka sa app info, so sai ka zaɓi inda aka sa nan gurin nan, inda aka sa notification, sai ka shiga. Idan ka shiga, so ka tabbatar nan gurin a kunne yake. Kun ga mu namu haka, kun ga mun kashe haka, kun ga mun kunna. So dole sai ka bar nan a kunne. Sai kuma saiti na gaba, idan kana so fa yi, in ba kai wa'annan abubuwan ba, za ka ga ko kayi ba zai ba. Saiti na gaba kuma shine za ka zo gurin da aka sa mobile data, shi ma za ka latsa. So shi ma sai ka tabbatar nan gurin data, allow data background da nan gurin, dole sai ka kunna su. Kun ga nan a kashe suke, kun ga mun kunna su. To su ma sai ka kunna na ƙasan nan ma, so su ma dole sai ka bar su a kunne. Sai ka dawo. Kana dawowa, misali kun ga mun riga mun tura saƙonmu. So bari mu shigo nan mu gani. Kun ga nan saƙonmu gashi nan ya shigo daga message na farko, kaga ya sa "Salam, ya kake?" So bari mu shiga app ɗinmu na biyu, na farko kai, wanda muka turo saƙon. Bari mu shiga, kun gan shi. So bari mu goge wannan kalmar ta "Salam, ya kake" ɗin. To kun gani, yanzu za mu goge. Idan muka tashi goge, za mu danna delete for everyone. So kun gani, gashi mun goge saƙon. So bari mu shiga gurin WhatsApp na biyu. Kun ga nan ya nuna message ɗin is deleted, kun gani. So bari mu shiga kuma application ɗinmu na uku, not save. So bari mu latsa gurin da aka sa wasu. Kun ga an sa wasu a nan. So bari mu latsa shi haka. So bari mu latsa gurin da aka turo saƙon nan. Kun ga na sama, tunda shi ne muka turo yanzu. Kun ga an sa "Salam, ya kake?" Kuna gani an sa "Salam, ya kake" ko? Kun ga to amma misali kun ga gashi anan an goge shi, amma anan kun ga bai gogu ba, ya nuna mana "Salam ɗin, ya kake?" So kun ga misali kenan, ko da wanda ya fara turo saƙo na farko gashi anan ya goge, ko me zai rubuta anan ya tura, bayan ya tura ya zo ya goge, to kai in dai ka yi installing ɗin wannan app ɗin, so bai gogo ba. Shine abin da muke so mu nuna muku. Ina fatan bidiyon ta ƙayatar da ku. So ba tare da ɓata wani lokaci ba, bari mu nuna muku bonus ɗin da muka ce za mu nuna muku. Yauwa, bonus ɗin da muka ce za mu nuna muku, za ka fito, idan ka shigo WhatsApp ɗinka, za ka shiga nan gurin, za ka shiga gurin ɗige-ɗige guda uku nan, sai ka latsa gurin settings. Dan ka latsa gurin settings, za ka shiga wannan data and storage ɗin nan. Kana shiga data and storage ɗin nan, sai ka shiga data network usage ɗin nan. Kana shiga network usage, so babban amfanin wannan, idan ka shiga, kun ga anan mu, kun ga me nuna mana. Idan kuka shigo nan dai, babban amfanin nan gurin zai nuna muku wani abu ne fi muku jan data a WhatsApp. So don haka idan kaga kana yawan data ka tana saurin karewa a WhatsApp, sai ka shigo nan ka ga wani abu ne ya fi jama data. Kun ga mu anan buɗe WhatsApp status ne ya fi ja mana data ga baki ɗaya. Za ku ga shi ya ja wajen MB 700 da yan kai, duka sauran ba su kai wannan adadin nauyi ba. So kaga sai mu gane cewar idan muna ci gaba da na ci gaba da yawan buɗe status, ina so in alkinta data na, to lallai data ta ba za ta daɗe ba, ta mun ta daɗe ina mura ba. So in ina so in dinga murata, kawai sai in daina yawan buɗe WhatsApp status ɗin in bai zama dole ba. Sai kuma bonus na biyu da nake so in baku shine, shi kuma zaka zo gurin storage usage ɗin nan. Idan ka latsa shi kuma, duk wanda kuka yi magana da su, misali kuka yi magana da su, kun ga kamar wannan na farkon, kun ga ya ja data 30 da yan kai. So idan kana so ka goge, za kawai ka shiga kamar haka, misali sai ka latsa abin nan, Free up space. Shikenan, kana latsawa za ka ga MB data an goge su. Kaga hakan zai taimaka ma wajen ƙarin memorin wayarka, ka dinga samun memory a wayarka space sosai ba tare da wayarka tana cika ba nan da nan. So ina fatan wannan bidiyo ta ƙayatar da ku. Idan ta burge ku, kar ku manta da yi mana subscribe da latsa mana ƙararrawar sanarwa. Kuma kar ku manta cewar wannan bidiyo kullum muna yi, kullum muke sa bidiyo a wannan channel mai albarka. Kuma duk wanda yake da neman tambaya ko ƙarin bayani akan wani abu da ya shige mishi duhu, ko a wannan bidiyon ko a wani abu daban, so muna maraba da tambayoyinku a gurin comment. Sannan ku sharing ɗin bidiyon nan zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.